Lokaci za ku ji cewa yanzu haka dai sama da motocin alfarma 600 ne hukumar EFCC ta yi gwanjansu, ciki kuwa har da gidan tsohuwar ministar nan Madam Diezani Madueke. A daidai lokacin da gamayyar waɗansu lauyoyi 'yan kishin ƙasa suka yunƙuro domin dai biwa al'ummar ƙauyen nan na ɗan bagina da ke Dawakin Kudu haƙoƙinsu kan zargin da suka yi yadda silar wani kamfanin ɗibar yashi aka bindige musu mutum uku. Daidai lokacin da batun yarinyar nan Usaina da ta rasa ranta a ƙauyen ɗan Sudi da ke ƙaramar hukumar Tofa, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta bayyana cewa za su bi maganar har magaryar tikewa domin dai fatan ganin an yi wa wannan yarinya adalci. Shi kuwa wani garaje gadami ya hallaka ƙaninsa bisa zargin cewa wai ya ɓalle tagar makaranta yana neman cefanar da ita. Shin ladabi kenan ko kuma ganganci? A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin daga can jihar Legas, inda yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar ke tabbatar da kame wani matashi wanda ta ce ta same shi ne da laifin zage kwanji akan wani matashi da har sai da ya ga baya motsi. Cewar kakakin 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin, wannan matashi dai ya shiga hannunsu ne. Matashin dai ya shiga hannunsu ne bayan da rahotanni suka cin musu cewa ya rufe wani da duka, wai ya ballo taga da ƙofa, sai kuma irin talabijin ɗin nan ta bango mallakin wata makaranta da yake koyarwa. To sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce a madadin ya miƙa lamarin ga na gaba, ya kuwa rufe wancan yaro da duka, wanda a ƙarshe ma dai aka gano cewa ɗan uwansa ne, wanda a cewarsa ko lokacin da aka kai yaron asibiti, babban asibitin Ikorodu da ke can a jihar ta Legas, tuni dai ya ce gagarin kunan. Muna dai jihar har yanzu, wanda nan kuma a wani lamari na tauna tsakuwa domin dai aya ta ji tsoro, gwamnan jihar ne da kansa ya taka kafa da kafa har ofishin babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan domin dai kokonta masa da kuma tabbatar da cewa an ɗauki mataki akan ɗan sandan nan da ya bindige wata lauya Bolalle Rahim a lokacin da suke fitowa daga wajen wani cin abinci. A cewar gwamnan jihar, ya zo ofishin babban sufeto ɗin ne domin dai jin inda aka kwana da kuma tabbatar da cewa an yi wa wacce margayiya adalci. Gwamnan jihar ya ci gaba da cewa abin dai ya kiɗima duk wani mutum da ya kwane tashi a jihar da ma dai ƙasa baki ɗaya, matuƙar dai ɗan adam ne kuma akili, ta yadda haka siddan wannan jami'i ya ɗirka mata harsashi. A cewar babban sufeto ɗin, ya ji daɗin wannan ziyara, kuma ai dama can kafaɗa da kafaɗa suke aiki da jama'a domin dai ganin cewa an feshe da kuma tsantsame ɓata gari a cikin 'yan sandan. A cewar babban sufeto janar ɗin 'yan sandan ƙasar nan, Usman Alƙali Baba. Daidai lokacin da hukumar ɗauka da kuma ladabtar da 'yan sandan ke tabbatar da korar wancan ɗan sanda da ya hallaka wannan lauya, abin da ya rage kawai miƙa shi kotu domin da ya fuskantar hukunci. A lokacin da ita kuma ƙungiyar lauyoyi ta jihar ta Legas har ta ma je kotun inda take neman diyan naira biliyan 5 daga rundunar 'yan sandan ta ƙasa, biyo bayan abin da ƙungiyar ta ce irin wannan kisan ganganci da wannan ɗan sanda yau waccan lauya. Abin da jira lokaci domin dai ganin yadda za ta kaya a kotun. Daga jihar ta Legas ɗin kuma bari mu dawo jihar Kwara, daidai lokacin da hukumar asibitin koyarwa da ke birnin Ilorin jihar ke tabbatar da cewa zuwa yanzu dai suna riƙe da gawar wani mutum da ya mutu a asibitin, biyo bayan abin da suka yi zargin cewa 'yan uwan mamacin sun lakaɗa wani likita duka. Ɗaya daga cikin 'yan uwan mamacin mai suna Alhaji Salihu shine dai ma'aikatan asibitin ke kukan cewa ya ɗirki wani likita a sashen kula da masu buƙatar kulawar gaggawa na asibitin, abin da kuma hukumar asibitin ke cewa bata ga dalilin daga rakiya za a farwa jami'insu ba. A cewar ta, shugaban ƙungiyar likitoci reshen jihar Mrs. Elizabeth Ajiboye ta tabbatar da cewa ai su ma fa likitoci mutane ne, kuma tana da yaƙinin cewa su kansu 'yan uwan wancan mamaci za su yadda cewa mutuwar ɗan uwan nasu ba ta da alaka ta kusa ko ta nesa da ma'aikatan asibitin. A don haka ne ma dai a cewar ta za su ba haƙƙin ma'aikacinsu domin dai shi ma ɗan ƙasa ne da kuma ya cancanci adalci. Bari kuma mu dawo birnin Abuja, inda yanzu haka daidai lokacin da aka yi kasafi da kuma fidda lamarin filla-filla, bayanai ke nuna cewa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da kuma shugaban majalisar wakilan ƙasar nan Femi Gbajabiamila da kuma kakakin majalisar wakilai da 'yan majalisun biyu na majalisun tarayyar za su samu naira biliyan 30 da miliyan 173 a matsayin kuɗin sallama a lokacin da suke gab da kammala ayyukan su na majalisar. Tanadin dai yana Kunshe ne a cikin ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2023 da Majalisar Dokokin ƙasar nan ta zartar a jiya Laraba. An dai ware naira tiriliyan 21 da biliyan 83 a matsayin kasafin kuɗin shekarar nan da muke ban kwana da ita. Ƙudurin sallamar na majalisar ta tara ya haura naira biliyan 7 fiye da abin da majalisa ta takwas ta amince da shi, wanda Bukola Saraki, tsohon shugaban majalisar dattawan, ya jagoranta, wanda ake ganin an rabu dutse a hannun riga tsakaninsu da gwamnati mai ci. A lokacin majalisar da Saraki ke jagoranta, an amince da naira biliyan 23 da miliyan 678 a matsayin kuɗin sallama ga 'yan majalisar a lokacin. Yayin da ake nazarin kasafin kuɗin shekarar nan da muke ciki a cikin kwamitin samarwa a majalisun biyu, Lawan da Gbajabiamila sun ce naira biliyan 30 da miliyan 173 ɗin da aka ware za kuma ta haɗa da kuɗin ƙaddamar da majalisar a zaman majalisa na 10. An dai ware naira biliyan 10 domin dai gina hukumar kula da gudanar da aikin majalisar ta tarayya da kuma naira biliyan 2.5 domin kammala ginin cibiyar nazarin dokoki da demokaradiyya ta ƙasa. A cikin kasafin naira biliyan 967.48 na doka a bayanin kasafin kuɗin, baya ga naira biliyan 967 da miliyan 48 da aka keɓe domin miƙa mulki bisa ƙa'ida, an ware naira tiriliyan 8 da biliyan 329 na kuɗaɗen da za a ci gaba da biyan basussuka, wato dai naira tiriliyan 5 da biliyan 972, sai kuma naira tiriliyan 6.557 don kashe kuɗi da kuma hidimar bashe-bashe. Allah ya kyauta. Mai sauraro, kada dai a sha'afa, bari mu leƙa sashin 'yan talla domin dai karɓar waɗannan saƙonni.
Ku fito ku gan shi mai alfarma, Badamasi Burji mu muna ta yabawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Badamasi Sha'ibu Burji, shugaban gungun kamfanonin First Class Group wanda suka yi fice wajen fitar da kuli-kuli da kilishi zuwa ƙasashen duniya. Haka kuma kamfanin namu sun kware wajen harkar yin printing da packaging na kayayyakin da muke sarrafawa a Najeriya. Muna harkar wallpaper, sannan bugu da ƙari muna da littattafai na firamare da nazari waɗanda shahararrun marubuta kuma masana suka rubuta, wanda ake kira core subject, wanda kuma ilimi ta tarayya ta amince da ingancinsu.
Tirka shi wani kaya sai amali. Lalle First Class Group ya zama rumbun kasuwanci a wannan nahiya tamu. Don haka ka taho, ki taho, na taho, dukkaninmu mu haɗu a First Class Group. First Class Group na nan a lamba 4 sai Fado Close, kusa da Amingo for You da ke kan titin Adetokunbo Ademola Wuse 2, Abuja, ko kuma a neme su kai tsaye a 08018670000 ko 08038095008. First Class Group, harkokinku namu ne.
Ku fito ku gan shi mai alfarma, Badamasi Burji mu muna ta yabawa.
Madugu ne.
So nake na kalla.
Mai za ka kalla?
Baki da labarin Madugun ya fito?
Madugu kuma?
Kwarai, Madugu. Shahararren fim ɗin nan ɗaya tilo wanda babu kamar sa kuma ba a taɓa irinsa ba a masana'antar Kannywood, wato Madugu.
Tabbas Madugu, ina kuke ma'abota kallon fina-finan Hausa, shahararren fim ɗin nan Madugu.
Ɗan dakata in musu cikakken bayani dalla-dalla. Madugu fim ne da ya zo da wani salo da tsari na sarƙaƙiya irin ta soyayya, zalunci da tsantsar rashin imani tare da yunwar ɗaukar fansa irin na mayunwacin zaki. Wannan shahararren fim zai bayyana ne
ranar Litinin 2 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2023 da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shahararren YouTube channel mai suna Sultan Film Factory.
Lallai siyan data ya kama ni, domin 1 ga watan Janairun sabuwar shekara da fim ɗin Madugu zan yi bikin shiga sabuwar shekara.
Kada ku bari a baku labari.
Kai ku gaya masa Madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso.
Zaman amanar da muka yo, mi zumunci mutunta juna, Ontoba National Body mu haɗe kai don ci gaba.
Sai da zumunci za a yi mutunci a girmama juna. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Government Technical College Ungogo na gayyata tsofaffin ɗalibanta da suka haɗa jihohin Kano da Jigawa tare da tsofaffin ɗaliban Teachers College Ungogo halartar taronta na shekara ta 2022 daga aji na shekara ta 1987 zuwa aji na shekara ta 2022. Wajen taro, harabar makarantar Government Technical College Ungogo, ranar Lahadi 1 ga watan 1 shekara ta 2023, 10 na safe zuwa 1 na rana. Don ƙarin bayani a tuntuɓi waɗannan lambobin: 08034545875, 08062230024 ko kuma 08162102926. A iso lafiya. Wannan saƙon gayyata ne daga shugabannin riko na Ontoba National Board.
Zaman amanar da muka yo, mi zumunci mutunta juna, Ontoba National Body mu haɗe.
Madalla, barkanmu da dawowa. To anan kuma hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ce, wato EFCC, ke tabbatar da cewa yanzu haka dai ta yi gwanjan motoci na alfarma kimanin 649 da kuma manya-manyan gidaje na alfarma su ma guda 160, sai kuma filaye mabambanta waɗanda kotu ta tabbatar musu da ƙwacewa na mutanen da suka yi almundahana a gurare daban-daban. A cewar shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa, gwanjan waɗannan motoci da gidajen na zuwa ne an yi su ne a birnin Abuja da kuma birnin Fatakwal, sai kuma birnin Ilori da kuma sauran wasu gurare mabambanta a faɗin tarayyar ƙasar nan, wanda hukumar ta ce da yawa-yawa ire-iren waɗannan kayayyaki ta ƙwace su ne daga hannun mutanen da suka yi almundahana da dukiyar ƙasa, wanda kuma kotu ta tabbatar da a ƙwace ɗin. A cewar sa yanzu haka dai akwai akalla manya-manyan gidaje guda 16 wanda daga yanzu zuwa kowane lokaci hukumar za ta sanya ranar da su ma za ta yi gwanjansu, domin dai mai rabo ka ɗauka. Wanda ciki kuwa har da manya-manyan gidajen da aka tuhumi tsohon shugaban hukumar nan ta leƙen asiri da bayanan sirri na ƙasa Ayodele Oke da kuma tsohuwar minista zamanin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan Diezani Alison Madueke, wanda hukumar ta ƙwace bayan da kotu ta tabbatar da cewa kuɗi ne na almundahana. Bar kuma mu leƙa ƙaramar hukumar Kura da ke nan Kano, yadda wani matashi mai suna Mutaru Usman ɗan asalin garin Barkum ya faɗa hannun jami'an tsaro na ƙaramar hukumar Kura bayan da ya dawo daga guri can a jihar Jigawa, wanda ya yada zango a garin Gundutse. Bayanai dai sun bayyana cewa wannan matashi na nuna wani ɗan hali ne na musamman a inda yake zuwa wajen masu cajin waya ya karɓo yayoyin mutane ba tare da ya ba da ajiya ba, wanda hakan ce ma ta sanya bayan ƙorafi 'yan sanda suka bi shi, aka kuma samu nasarar dafo shi. Bayan an miƙa shi kotun ne mai gabatar da ƙara Sufeto Nasir ɗan Sokoto ya miƙe ya kuma karanta masa tuhumar da ake yi masa. Nan take kuwa ya amsa ba tare da ya wahal da kansa ba. Mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya waiwayi mai gabatar da ƙara Sufeto Nasir ɗan Sokoto akan laifukan da ake tuhumarsa da shi, inda ya bayyana masa cewar wannan dai shine karo na farko. Kotun dai ta sanya ranar 28 ga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne za a dawo kotun tare da umarni a wuce da shi gidan ajiya da gyaran hali, wanda jami'in gidan ajiya da gyaran halin Sufeto Awwalu Muhammad Dan Hassan ya wuce da shi. Ga ma dai abin da yake shaidawa filin ƙwaryar ƙira yadda ya tsinci talatar sa a Laraba.
Sakamakon kuɗin ya ƙare mini, babu idda zan kawai sai wannan shikima ta bullo mu, amma wannan al'amari ba aiki na ba ne, kaddara kuma ta riga ta faɗa mu. A ni da kaina naje ya ne ni kawai ibn waya, amma kuma bai bani ba, kifar ce aitar ya ce wallahi tallahi wannan kawai nisan dan tsanan bincike ne kawai akai. Eh, ni dai kaddara ta faɗa mun tun da daga al'amari da yake faruwa. Eh, garanti masu yin wannan kan ba sa yin daidai. To amma misali ni na ɗau alƙawarin ni ba zan sake ba, amma in na sake ko da a ƙauyen mu ne ko kuma a ina ne.
Ƙauye kake?
Ni ina na gaya maka ina ƙauyen Barko. Kotu ta yi min hukuncin da ta abin nan da ta ga za ta iya, amma ina neman alfarma a kai ko da beli ne in an duk da inda dai al'amari kan kama dai.
Daidai lokacin da shi ma wancan matashi mai sana'ar caji ya bayyana cewa ya gode wa Allah, domin kuwa da tuni wannan matashi ya ɗora shi a keken da ba zai iya sauka ba.
To wato muna zaune da safe misalin ƙarfe 8 sai ya zo ya ce a bashi waya karama Itel an sa suna Arama a jiki. Bayan mun duba muka ce ba waya na ya kasa Arama, shi ya ba da waya da kansa wani lokaci kuma ya kawo ta. Sai ya ce ba shi ya kawo ta ba, sun zo da dan acaɓa ne ya tsaya a waje, dan acaɓa ya kawo masa mashin, ya kawo masa wayarsa. Sai na ce to kai wai ba taka bace? Ya ce ta sace. Na ce to waya taka ya za a ka ɗauko dan acaɓa ka bashi waya kai kuma ka tsaya a waje? Dan ina ne kai? Ne kai? Sai ya ce shi dan Hassan ne. Na ce dan Hassan a wace unguwa kuma wani gida yake? Sai ya ce ai shi ba mazauni ba ne a Ɗasan, ina dan tafiye tafiye ne. To ya ce ba shi da gaskiya, sai mun bincike shi. Sai na tura aka kira mai unguwa ta Yakubu Dan Tala. Bayan Yakubu Dan Tala ya zo sai muka shiga cikin shago da shi ana magana, saboda lokacin mutane sun fara yawa za su dake shi. Sai na ce a wace unguwa kake a Rano? Sai ya ce a Zambur. Ka san Zambur? Na ce na san Zambur. Sai ya ce a san yake. Na ce to fata na shi ko shi ta je ta yanke hukunci daidai abin da ya aikata, kuma in kira ga abokan sana'a ta yan uwata su yi kafa kafa karɓar wajen wayoyin mutane. In mutum ma ka zo ya zo bai ka yarda da shi ba, kurin ka nuna masa baka da guri.
To Allah ya kyauta. Bar kuma mu je ga batun yarinyar nan da tun a kwanakin baya mai sauraro kaji yadda muka kama koken iyayenta da kuma ƴan uwanta yadda suke kukan cewa bayan ta tsinduma wani ramin wuta da wani kamfanin shinkafa yake zuba bintu mai wuta a ƙauyen Ɗan Sudu da ke ƙaramar hukumar Tofa, ƙarshe dai daga bisani Allah ya mata rasuwa. To sai dai a yau shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, Comrade AA Haruna Ayagi, ya leƙo filin ƙwaryar ƙira inda yake cewa ba za su lamunta ba, za su bi haƙƙin wannan yarinya domin dai tabbatar da cewa shari'a ta ƙwato mata haƙƙinta.
To a sakamakon wannan abin al'ajabi da muka ji shi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama duk wani mai rai to wata rana za a same shi ba ran a tare da shi. Wannan yarinya ta sha jiya kuma Allah ya kawo rasuwarta. To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah sa ta da rahama, Allah kuma ya ji kan dukkan waɗanda suka gabata, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. So yanzu matakin da zamu ɗauka kamar yadda kake magana, zamu ɗau mataki ne na mu yi wa kamfanin rubutu, domin kamfani ne ya zo ya ɗauke ta ya kai ta, bacin mun yi maganganun da muka yi, ku 'yan jaridu kun taya mu, sannan ya nuna ɗan damuwarsa akan abin, ya turo aka ɗauke ta aka yi ta asibiti. Kuma a bisa bibiya da muka yi, iyayen yarinyar nan kamfani ba wani abu da ya musu na hoɓɓasa. To silar su da suke kawo wannan abu a wuri shi ya janyo wannan, kuma maganganun da muka yi da kowa ya sa jin za a ɗau mataki suka je asibiti. To gashi Allah ya wa yarinya rasuwa. To dole nan ma su waiwayi abin su ga me yake da akwai game da su ne silar da suka janyo wannan yarinya ta shiga wannan yanayi. Kuma an je asibiti ba wani abu da ya kamata a yi da suka yi shi wanda har zai daɗa taimakawa, duk da dai Allah ya lokacin ta yayi. Sannan abu na biyu da zamu daɗa bankitawa, wanda yanzu kuma zamu yi rubutu a daga nan office namu zuwa Ministry of Environmental da Ministry of Health, kuma mu yi rubutu zuwa masarauta ta wannan yanki don su tabbatar mana da cewa shin zuba wannan abu a cikin tsakiyar al'umma ya yi daidai ko bai daidai ba. In bai daidai ba, to wannan mataki za su ɗauka na ganin an daina haka, tun daga shi har ya so masulwatar rai, yarinya ta zo ta shiga wannan wuri, daga ƙarshe ga abin da Allah ya yi, ta rasa ranta. To maganin abin a maganta shi, ita tata ta ƙare. To wa'annan ɓangarori uku ya zama wajibi mu yi rubutu mu tura musu, kuma mu yi bibiya mu ji matsayar da za su ɗauka. Na farko dai masarautar wannan ɓangare dole ne mu ji, dan ana tunanin shi dagacin ko sakacinsa ne ya janyo har aka zo ake zuba mai abu a cikin ƙasarsa, ko kuma ya aka yi, to masarauta dai ta binkita. Sannan na biyu kuma ita ma'aikata ta environment, shin wannan abu da aka zo aka zuba a wannan wuri ya cancanci a ringa kawo shi a zuba shi cikin tsakiyar al'umma ko koya? Domin duk abin da aka kawo shi tsakiyar al'umma ba mamaki ya zama mai amfani ko mara amfani. To wannan ga abin da ya so mu haddasawa har an so mu rasa rai. Sannan ma'aikatan lafiya su ma ya suka kalli abin na ganin an zo an zuba abu, ko yana da wari ko ba shi da wari, ko yanayin ƙurarsa da za ta tashi ba zai haifar da wani abu ba. To dole a ɗau mataki domin ganin wannan wuri in dai bai cancanta ba, to bai kamata a ci gaba da zuba komai a wannan wuri ba.
To a daidai lokacin da gamayyar wasu lauyoyin suma a nan Kano ke tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira cewa su ma dai daga yanzu zuwa kowane lokaci sun shirya za kuma su garzaya kotu domin dai nema wa al'ummar ƙauyen nan na ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano haƙoƙinsu, tun bayan da suka yi zargin cewa wani gangan ko da 'yan sanda suka yi musu, ƙarshe dai har mutum uku aka bindige. A jerin shirye-shiryenmu da suka gabata dai mai sauraro, mun kawo maka yadda lamarin ya kasance tun a wancan lokaci kwanaki 37 kenan da suka gabata, wanda daga bisani ma dai matan aure a garin ke tabbatar da cewa bayan faruwar wancan lamari yanzu haka dai mutum bakwai ne ke gidan ajiya da gyaran hali, bayan da dai waɗancan jami'ai suka sake yomi a koma baya suka yi awon gaba da su.
Ni suna na Silbatu Musa. Muna kuna sabon garin Dan Bagina. Korafin da na kai gidan rediyo, na je akan sun ebe mana yan uwanmu mutum bakwai. Ba laifin zaune ba na tsaye. Mu dai sila da ka saya bayani yelo sitika. Yau shine farkon sila suka zo suka ebe mana su. Mutum bakwai ne. Mun kai wa mai Baba Ganduje yi mana taimako. Mun gaya Murtala Sule Garo ya taimaka mana. Mun gaya wa mai gidan ruwa dan bai san halin da muke ciki ba, tunda yana taimaka da ya taimaka mana. To ba su gaya mar ba. Mun je muka ce dan Allah dan Annabi muna neman agaji cikin gaggawa. Ai mana taimako yan uwanmu su fito. Ya fito mana da yan uwanmu. Ba su ci na wani ba, ba su sha wani ba, gashi sun ce sun kai su bursin. Me amfanin zaman bursin din? Abin da ya faru, yan tifa ne suka kawo mana wannan masifa. Yan iban yashi. Dagacin mu mai son zuciya ya karɓa abin su. Shine suka zo suka farmake mu, suka kore mu a garin kwata kwata kwa. Sun kashe almajiri yana kalan dankali, sun kashe saurayi yana wannan, sun kashe gyatuma sun busa mata tiya gas. Har da jinjiri a baya, har da jinjiri a baya. Ana da suka bata suka kwan 20 ba ɗaya aka gano su. Kuma dusu ne suka tafi da su. To don Allah ya mana taimako cikin gaggawa. Mu fa ya dame mu a garin nan, ya uzura mana, mun rasa yadda zamu. Yanzu ko ya yaro yake yawo ya ga motsin motarsa gudu ake a yi a bar gari. Shi Safayani Sitika haka ike.
Fatan dai Allah ya saka ya kuma biya da mafificin alheri. Shi kuwa wakilinmu Abubakar Haruna ya haɗa mana nasa rahoton ne yanda yanzu haka dai wani basarake shi ma ke hannu biyo bayan tuhumarsa da ƙone gawar wani yaro. Shin ko me ya zafi haka?
Hakimin dai ya shafa awanni a caji ofis ɗin 'yan sanda, inda daga bisani aka bayar da belinsa. Kafin rasuwar Precious, ya kasance mai aiki a gidan wata mata mai suna Ojunwa Ugu da ke rukunin gidaje na Fidelity. An dai samu rahoton cewa Oguke ta yi wa Precious dukan kawo wuƙa wanda ya yi sanadiyar mutuwarsa, inda Oguke ta jefar da gawar Precious a wani ƙauye da ke babban titin Enugu zuwa Fatakwal. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta CRAN ta shigar da ƙara ga kwamishinan 'yan sandan jihar Enugu ta hannun shugabanta, lauya Olu Omotayo. Mahaifin yaron James ya ce hukumar 'yan sanda ta sanar masa da rasuwar yaron nasa ne lokacin da hukumar ta je inda aka yasar da gawan yaron, inda a nan ne 'yan sandan suka fahimci cewa hakimin ƙauyen ne ya bayar da umarnin a ƙona gawar yaron saboda wari da gawar ta dame su da shi. Lauya Omotayo ya zargi hakimin da hannu cikin haramtattun ayyuka sakamakon rashin sanar da jami'an tsaro tun lokacin da suka tsinci gawa. Ya ƙara da cewa a cikin kunshin ƙarar da suka shigar suna zargin Oguke da kisan kai ta hanyar rashin imani. Ƙungiyar ta yi kiran gaggawa akan a mayar da ƙarar sashin bincike da manyan laifuka na hedikwatar 'yan sanda da ke jihar ta Enugu. Ojunwa Oguke ce dai ta kashe ƙaramin yaron ta hanyar rashin imani, kuma daga bisani ta yasar da gawar tasa a hanyar Enugu zuwa Fatakwal da take makwabtaka da ƙauyen mai sarautar da ya sa aka ƙona gawar. Mahaifin Precious ya nemi da hukumomi su yi masa adalci wajen hukunta wannan mata tare da wannan hai, sannan ya roƙi hukumar 'yan sanda su taimaka su bashi abin da ya yi saura na gawar ɗan nasa domin gudanar da bikin binne shi kamar sauran masu gata.
A gaida.